Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau, wanda shine bidiyon mu na farko, module 1, wanda za mu duba concept na fair valuation ko fair value gap. So a concept na ICT, idan aka ce fair valuation, fair valuation simply yana nufin the price, wato farashin da mutum ya sayi kaya da yake ya saye shi a farashin da ya kamata ya saya, ko kuma farashin da ya zama shine farashi daidai da value na kayan. For example, idan riga, for example, ka je kasuwa kana so ka sayi maybe, for example, buhun wake, for example. Let's assume cost of making buhu na wake zai kama, for example, 10,000. Sai ka je kasuwa ka saye shi, for example, a 10,000 ko kuma slightly higher, maybe 11,000. So that price da ka je ka saye shi, wanda yake ya zama equivalent to the value or cost of making the bag, shine ake kiransa fair valuation. You have bought it on a fair price. Wanda idan muka ɗauki concept ɗin nan a kasuwan nan, for example, muna da premium levels da discount level. Premium level shine level ɗin da market ya yi making, the highest price da market ya yi reaching in the market. Discount level shine the lowest price da market ya yi hitting a kasuwan. Yanzu idan za mu duba wannan weekly time frame na Euro USD, daga 2017 zuwa 2018, the market was trending in an uptrend. Daga 2018 zuwa 2019 zuwa 2020, the market was what? A little bit consolidating, but on a downtrend. 2020 zuwa 2021, the market was in an uptrend, but amma bai yi making highest wannan ɗin da ya making a 2018 ba. Meaning bai making highest high ba, meaning ba kai price ɗin da market ya making a 2018 ba a 2020, though an samu price ya haura. Sai 2021 zuwa 2022, the market is also in a downtrend. So yanzu a nan abin da za mu yi farko shine sai mu yi marking premium level ɗinmu. Wannan shine premium level ɗinmu. Ok, ban san me yasa nan ba ya zana ba. So ban san dalilin da ya sa Ok, bari in sake zanawa. So this is our premium level, and then the lowest low da market ya making shine zai zama discount level ɗinmu. Bari in marka shi ma. Nan shine discount level ɗinmu. Bari in canza masa color in mai da shi ja. Wannan shine discount level ɗinmu. So this is the range da muke duba price na market ɗin, from here to here. Yanzu tsakiyansa kuma, wanda idan muna so mu yi determining ina ne tsakiyansa, we don't need to stress ourselves, tunda wannan ɗin yana da abin da ake kira Fibonacci retracement, wanda kowane wannan yana da shi. Sai mu ɗauki from premium to discount. Gashi nan tsakiyansa, which is 50% level ɗinmu. Yanzu wannan kan bari, for example, idan na ɗauki tsakiyansa shine nan yanzu, this is Our 50% level. Bari mai da kalansa, maybe let me say zan mai da shi purple. Then I can go ahead and delete my fib level. So this is our premium, equilibrium, discount. Premium blue, purple, equilibrium, discount nan ƙasa. So wannan shine wannan ɗinmu. So yanzu a nan, when the market is in premium, blue kenan, ka sayar da shi at a what? At a fair value price. In ka saye shi at a discount level, ka saye shi at a fair value price. But amma in ka saye shi ko ka sayar at an equilibrium level, that is not a fair value price. Idan ka saye shi too sannan kuma again, idan muka juya abun, in ka saya lokacin da yake premium, baka saye shi at a fair value price ba, saboda ka saye shi when the price was too high. In ka sayar lokacin da yake discount, baka sayar da shi at a fair value price ba, saboda ka sayar da shi when the price is too low. Same thing at equilibrium. A equilibrium, in ka saya ya sauka, baka saye shi at a fair value price ba. In ka sayar ya haura, baka saye shi at a fair value price ba. Baka sayar da shi at a fair value price ba. So equilibrium level normally level ne da zamu anticipating where the market will be heading to. Is it premium or discount? Yanzu nan, based on range ɗin da muka ɗauka from a 2017 zuwa 2018, da za mu cire abin da ya da za mu cire, for example, let's say, bari in yi wani abu. Let's say yanzu nan mun ɗauki premium level ɗinmu, mun ɗauki discount level ɗinmu. Let's say sai na yi deleting abin da ya shafi daga 20, na bar shi 2017, 2018. Yanzu nan premium level ɗinmu, equilibrium level ɗinmu, discount level ɗinmu. To yanzu da zan yi playing, for example, so idan mutum ya saya, for example, a 1.25299, ya saye shi at a fair value price. So now let's see what will happen. So kun ga market is dropping. So yanzu ya yi reaching equilibrium. Yanzu based on trend da market yake tafiya yanzu a nan, idan ya zo equilibrium, you cannot say market zai tafi downtrend. We have to again, zan yi calling attention ɗinku to some level. Lokacin da market ya making higher high ɗin nan, kafin a 2018 kenan da ya making higher high. In between 2017 and 2018, market ya ɗan yi making a little bit of consolidation, ya yi making a lower high. To yanzu, to determine whether the market will continue in an uptrend or a downtrend zuwa discount level ɗinmu, we have to see a candle close below our equilibrium price. Idan market in if we didn't get a candle that closed below the equilibrium price, then the market will continue moving in an uptrend. In kuma an samu candle ɗin da ya yi closing below the equilibrium intermediate low, which is the equilibrium level, to then we are anticipating the market to move toward to discount level. So bari mu ga me yake faruwa. So yanzu kun ga candle ɗin da ya yi forming yanzu a nan bai yi closing a ƙasan wannan ba, ya yi wicking ne kawai. So yanzu new candle is forming. Bari mu ga zai yi closing below the equilibrium ne ko above it. Kun ga har yanzu ya yi failing, bai yi closing ba. So the market is still, har yanzu ba mu samu market ɗin da ya closing ba, candle ɗin da ya closing ba. Bari in ƙara saurin wannan ɗin to 3 for fast wannan. So har yanzu dai market bai yi closing ba. Okay, so yanzu new candle is forming, but shi ma bai yi closing ba. Kuna kallo da kyau, kun ga bai yi closing ba. We are still observing. Bari mu ga next one. Yes, so the next candle has closed. Ya yi closing below this thing. So now what? Now based on this, idan ka sayar a equilibrium at this level, lokacin da After this candle ya yi forming. Sannan kuma again, bayan wannan candle ya yi forming, ka siya at a fair value price. So ina so in calling attention ɗinku to something again. Zan so bari in yi cutting wannan wurin. New candle ɗin da ya forming ɗin nan. Ehen. So ga abun da nake son yi explain yanzu. A nan zan yi explaining concept na fair value gap. So yanzu okay, bani da kaman yawwa brush. Wannan candle ɗin, I'm calling your attention to this candle, candle ɗin da ya forming ɗin nan yanzu. Idan kuka duba candle ɗin nan da ya forming, bayi da wick a jikinsa. The subsequent candle da ya forming, ina zuwa. So wannan candle ɗin da ya forming, ƙaramin candle ɗin nan mai, sorry, ina so in goge drawing ɗin. Na goge shi. So the candle ɗin da ya forming da yake da small body nan, wanda ke kama da kaman indecision candle nan da ya forming, da kuma wannan candle ɗin da ya forming yanzu, in kuka duba akwai gap tsakaninsu, a huge gap. Kar ku duba wanda ke bayansa da ya forming kamar hammer nan. I'm talking about the first candle da yake da ƙaramin body, green body, da kuma wannan candle ɗin da ya forming, akwai gap tsakaninsu. So wannan gap ɗin shine muke kira fair value gap. Yanzu because we have a candle that closed yanzu daga, bari in sake ɗauko brush ɗin nan. Yanzu daga nan, daga wannan low ɗin zuwa wannan low ɗin, in kuka duba, an samu candle ɗin da ya yi closing below the, an samu candle ɗin da ya yi closing below. So dama mun ce ba za mu, in market ya isa equilibrium level, we are not just going to buy or sell, because based on the direction the market yake forming a 2017 zuwa 2018, da ya market forming lowest low da highest high, da muka yi marking range ɗinmu, mun yi marking equilibrium level ɗinmu, which is just above the, bari mai da shi daidai low ɗin da market ya forming ma, so that for clarity, daidai wannan low ɗin. So a wannan sai muka fara observing a equilibrium level, muka ce to, we cannot just buy or sell at the equilibrium level wanda ya yi equivalent to the intermediate low da market ya forming. So we are not just going to buy or sell at this level. We are going to observe and see whether the market will close below it. Sai kuma ga candlestick ɗin da ya forming ya yi closing below the immediate intermediate low, indicating that we are having a what? A change in character. Change in character. So a daidai nan muke da change in character. So yanzu sai kuma candle ɗin da ya yanzu a nan kuma ba za mu ce a just because the market closed below the equilibrium level sai mu jumping onto the market mu yi selling. No, we cannot do that. We have to do what? We have to understand the concept inda market yake trying yayi forming a daidai wajen nan, wanda shine concept na fair value gap. Yanzu based on this, idan na bari mai da shi 1, idan na yi playing now, observe very well. To yanzu new candle ɗin da yake forming in the gap that formed between the black candle and the subsequent candle da ya forming before it, shine za mu marking ɗinsa. That gap shine za mu marking ɗinsa as a what? Fair value gap. Yanzu bari in use rectangle in yi marking gap ɗin yanzu daga nan, this is the first wannan, zuwa nan.
Yanzu wannan shine fair value gap. Idan za mu dropping, for example, to one week, this is our gap. Although a nan ma market ya yi closing gap ɗin completely. So this is our gap between this black candle. A nan kuma za ku ga wani black candle ne da ɗan ƙaramin candle da yake forming yanzu. Shine fair value gap ɗin. So bari mu koma monthly, tunda analysis ɗinmu is on a monthly time frame. So this is our fair value gap. Duk lokacin da market ya yi filling gap ɗin nan, although nan kun ga market har ya fara filling, duk lokacin da market ya yi filling gap ɗin nan, that is when we jump into the market and sell. So daga nan ne za mu iya selling. From here we can sell. For example, we sell up to ina za mu yi taking profit ɗinmu? Discount level. So yanzu let's replay and see how the market will play out. Yanzu bari mu ɗauki times, bari mu mai da shi times 3. So play. So kuna kallon abun da market yake forming. So kun ga yana tafiya yana dawowa. Now see, look at it. From our fair value gap, the market just overshoot it a little bit. Keep observing. Now kun ga market daidai level ɗin yayi ta playing around in the level, but as you can see, the market is now moving away from the level. From our discount level, the market is moving. Kun ga an sake samun wani a kind of fair value gap wanda market ya yi filling ɗinsa yanzu. Da ya yi filling kuma, look at how it react. Saboda our institutional order flow is downtrend, so the market will have to continue moving in a downtrend. So kun ga we are still moving down. The market is still moving. So normally TP mu zai zama yana daidai ina, daidai discount level ɗinmu. To ku duba, market ya ɗan yi overshooting wannan ɗinmu, ya sake dipping into fair value gap, and now we are approaching our target. The market is selling off, amma ba mu samu candle ɗin da ya yi overshooting fair value gap ɗinmu har yanzu ba. Sai wannan candle ɗin da market ya form, kun ga ya shiga deep into the discount level, which is a 2021. But amma all the way through 2018 zuwa 2019 gaba ɗaya, the market was what? Was on a downtrend. So yanzu a nan I will call your attention to something. Yanzu origin na wannan move ɗin gaba ɗaya da market ya fara forming, da aka samu change of character nan, origin ɗinsa ya fara daga ina ne? Daga wannan upper candle ɗin da market ya forming. So let me mark a level here, wanda idan na zo concept na wannan zan yi bayanin level ɗin da kyau. Daga wannan, this is the last candle da market ya yi forming kafin a fara tafiya on a what? On a downtrend. So this is the last up candle before the down move ɗin da muka fara experiencing. But although in between an samu menene? An samu another up candle, green candle da ya forming, sannan market ya fara selling off. Ba sake samun wani upper move sai da market ya wannan ya sauka down to our discount level. So yanzu anan, this is the last up candle before the complete down move da aka samu. So yanzu idan muka maka, for example, muka maka shi, bari mai da shi black, bari mai da kalansa black. Yanzu na mai da red yake black, na mai da shi black. So anything That is to happen in this market, ba ma son mu ga market ya yi closing above this level. Ba ma son a samu candle ɗin da zai yi closing above this level. Anything that happen, the market ya yi closing above this level will invalidate our trade completely. So bari mu gani. Kun ga duk da overshooting da market ya yi into our equilibrium level, bai yi closing above the wannan ba, bai yi closing above the order block ba, saboda wannan wajen shine order block ɗinmu. So bai yi closing above the order block ba. So let's keep observing, za ku gani as the market is moving. Ba ma son mu ga ya closing above the order block. Anything that happen, it should not close above the order block. So ya taɓa order block ɗinmu. This can mean another entry. From here we can make another entry there. So let's observe. Ba ma son an samu candle ɗin da zai closing above it. Kun ga duk candle ɗin da suke yi suna wicking ne into the distance, amma ba sa closing. Now let's see. Now the market is moving. Ba a samu candle ɗin da ya closing ba har yanzu. Now keep observing. No candle close. Wannan ya ɗan yi wicking, amma bai yi closing ba. Bai yi closing ba. So let's keep watching. So har yanzu ba mu samu candle ɗin da ya closing ba. And we are still moving what? We are ranging. Dama based on abin da na nuna a 20 wannan, kun ga an market ya yi a wannan level ɗin, dai equilibrium level ɗin market ya yi forming fair value gap wanda ya yi closing ɗinsa yanzu. Kun ga yanzu market is selling off. From that fair value gap, what happened? The market is selling off. Ya yi creating somewhat another fair value gap. Bari mu ga zai yi closing ɗinsa. Ya yi closing. Kun gani? Ya yi closing above the fair value gap. Ya ɗan sake dipping into the fair value gap. Kun ga the market is selling off. Is selling off. Kun gani? So wannan yanzu, yanzu nan ma kun ga market ya yi forming fair value gap. Ga gap ɗin ya yi forming, now. To market ya yi closing above, ya yi closing fair value gap ɗinmu. Now what is happening? Now yanzu mun yi reaching target ɗinmu da muke expecting market ya kai mu, which is what? Which is our discount level. Yanzu from here we can close our trade. So this is the fair value gap. Concept na fair value gap kenan of the market. So wannan haka idan mutum yake so ya anticipating fair value gap, this is how you do the anticipation. So a next module za mu yi magana akan institutional order flow da kuma abubuwan da suka shafi su order block da sauransu. So thank you.